إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 4 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 560 daidai cikin jiragen karatuka da na saba da musulun ɗari shi kaset na 56 daidai, ƙasar na 56 cikin jirgin karatukan da ake gabatarwa cikin wani littafi mai albarka, littafin Riyadu Salihina na al'imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin da sauran da ganci bai mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. In ba manta ba, muna babu taharimin zulmi, babun da ke bayani game da haramcin zalunci da kuma umarnin da shari'a ce na zalin da mutum ya ci to ya zai mai da kafin ranar alkiyama. Mun karanta hadisi 13 a babin, za mu tashi na 14. Malik an Umar bin Khattab radiyallahu anhu qala, daga Umar dan Khattab Allah ƙara masa yarda ya ce, lamma kana yawmu Khaybara aqbala nafaru min ashabin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Lamma kana yawmu Khaybara, lokacin da ranar Khaybara ta zo. Lamma kana, ma'ana kana a nan sara au ja'a, ai lamma ja'a. Kun san kana akwai tama, akwai naqisa, wadda naqisa din wato ba ta buƙatar khabar, tana kuma ta ɗauki ma'anar sara da ja'a. Kun banci abin ko? Lamma kana yawmu Khaybara, ba za ka ce ranar da Khaybara ta kasance ba, sai ka ce ran da ranar yaƙin Khaybara ya zo. Ai lamma ja'a yawmu Khaybara, lokacin da ranar yaƙin Khaybara ta zo, aqbala nafarun min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallama, wasu jama'a su ne nafar, 'yan jama'an da ba su kai 10 ba, su ake cewa mene? Nafar. To sai wasu jama'a suka zo suka fuskanto wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqalu, sai suka ce fulanun shahidun, oh wane yayi shahada, wa fulanun shahidun, oh wane ma yayi shahada. Hatta marru ala rajulin, suna ta lissafi wane yayi shahada, wane shahada, har sai da suka zo wajen wani mutum, shi ne marru ala rajulin, sai suka zo kan wani mutum suka ce shi ma yayi shahada. Faqalu, suka ce fulanun shahidun, wane ma yayi shahada. Faqala annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kalla, ku bar wannan magana. Shine ma'ana kalla, harafi nan mene? Ad-darb wal intiqal. Kalla, ku bar wannan maganan ma. Inni ra'aitu fin nari, na gan shi a wuta, fi burdatin gallaha, saboda wani bargo da ya ɗauka kafin a raba ganima. Al-gulul shine ɗaukan dukiya, asali yana ga ɗaukan dukiyar ganima ne kafin a raba. An je yaƙi an samu ganima, kafin a raba ka ɗauki wani abu ka ɓoye, ana shi gululi. To shari'a ta ƙara faɗo abin, duk wani cin hanci da kan cin ai kuɗin gwamnati ana kallon shi a matsayin mene? Gululi. Shari'a ta kira suna algulul. An bambance abin ko? To tunda ba a bambance ba sai a ɗauki fassara asali kenan. An yaƙi da shi an samu ganima, kafin a raba ya ɗauka. Kun gane? Bargo ne ƙwara ɗaya, ya ce fi burdatin, akan wani bargo, Gallaha, wanda ya ɗauka kafin a raba ganima. Au aba'atin, shakka ta mai rawa, ko kuda ya ce burdatin ko aba'atin. Aba'a kuma shine wannan riga da kuce ci a baya, kun fahimta, kamar mai kama da ta limamai ɗin nan. Cikin su dai guda ɗaya ya ɗauka ya ɓoye, wanda annabi ya ce ya gan shi a wuta. Gashi an kashe shi a wajen yaƙi, a wajen jihadi fi sabilillah, amma mene? Annabi ya ce ya gan shi a wuta saboda riga guda ɗaya. Fala haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsirar da mu. Allahumma sallim sallim. Ta wasu yanzu Allah Allah suke gama dafan ikon suka kwasa. Allah Allah suke ya za su samu wata hanyar da za su yi wayo su kwashe kuɗin na jama'a ba tare da an sani ba. A yi turanci, a sa stamp, a kai nan, a kai nan wajen, an batar da abin, suna ganin Allah bai sani ba. Mutane tunda ba sani ba, to suna ganin Allah ma bai sani ba. To wallahi akwai matsala. In kana aikin gwamnati, billahi zai da aka kaka ci gululi. Shi sa ni na fi sha sana'a mutum sana'a kan shi wallahi Allah, saboda wani lokacin sai an maka abin nan, ko baka yi ba za ka ɗan taimaka a yi, amma dai a kiyaye. Riga guda ɗaya, wanda ya je jihadi aka kai shi sha'anin jihadi ta kai shi ga wuta. To na kuma wanda ya saci abin da rigar ta fi riga 100. Allah ka tsare mu. Wannan shine wannan hadisi, Allah ya kiyaye. Rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisi din. Wa an Abi Qatada al-Harith bin Rabi'i radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qama fihim. Daga Abu Qatada al-Ansari, sunan shi shine Al-Harith ibn Rabi'i, Allah ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi, annahu qama fihim, cewa annabi ya tsaya a cikin su wata rana, ya miƙe masu bayani. Fa zakara lahum an al-jihad fi sabilillah, annabi ambata musu cewa lalle jihadi wajen daga addinin Allah. To ku ji, in an ce jihadi wajen daga addinin Allah, zahiri yana tafiya ga mene? Yaƙi, takobi da takobi, bindiga da bindiga. Kun fahimci abin nan? To amma ma'anar jihadi ba ta tsaya na ba, tana da faɗi fiye da haka. Yanzu wannan katin da muke da ni da ku duk jihadi muke yi, domin makasudin jihadi shine mene? Kare addini da ya haɗa shi. Da zarar da aka ce ba malamin ba ɗalibai, ina addini yake? Ba shi. Da haka malamai suka ce zuwa makaranta da kanta daga cin jihadi. Kun gane? Da zuwa kuma karantarwa da musuntawa duk jihadi ne. Don haka in an ce jihadi kalma ce mai faɗi, amma zahiri tana kuma zuwa ga asalinta cewa shine struggle daga addinin Allah ta hanyar yaƙi makami da makami. Annabi ya ce, malam ce wal imana billahi, ya ambaci musabbai imani da Allah maɗaukakin sarki, afdalul a'mal, cewa shine mafificin dukkan ayyuka. Gazgata Allah a zuciya. An ce imani abu ne da ke lin da abu da ke zuciya, samun satanti a zuciyarka game da Allah. Ina fatan fahimta. Yadda da Allah shi kanshi akwai shi din, yadda da abauta masa shi kadai, yadda da sunayensa da siffofinsa, yadda da kaddararsa ta alkhairi ta sharri, yadda da wasu, wato samun imani. To wannan shi ne abu mafi ƙarfi, mafi falala ayyuka. Kaga mu abin da ke kallon ayyuka shine sallah, ajin haji. To amma akwai wasu ayyuka da ke zuciya wanda sun fi wannan kima a wajen Allah. Ya zama Allah kaɗai kake jin tsoro, wajen shi kaɗai kake kwaɗayi, duk ibada ce. Fatan da kake na samu a wajen shi kaɗai shi kake dogara. An fahimta? Soyayya ka gaba ɗaya ta takata gare shi Allah, shi ke juya duk al'amarinka. Wa'annan abubuwa ayyuka ne na zuciya, to duk suna gacin babu mene? Al'imani billah. To wannan shine afdalul a'mali, shine mafificin ayyuka. Sai ce faqama rajulun faqala, wani mutum sai miƙe sai ya ce, ya Rasulullah, manzon Allah, ara'aita in qutiltu fi sabilillah, me kake gani idan aka kashe ni a wajen daga addinin Allah, wajen yaƙi? To kaffiru anni khatayaya, wannan yaƙin zai kankare min laifuka na?
Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan mutumi, na'am, ƙwarai kuwa, in qutilta fi sabilillah, idan aka sheka wajen daga addinin Allah, wa anta sabirun muhtasibun, alhalin kana mai haƙuri a cikin fafatawar, muhtasibun, kuma yaƙin kayi dan Allah. Kun fahimci shine ma'anar muhtasib, kayi dan Allah, ka neman sakamako a wajen Allah, shine ihtisab, neman sakamako a wajen Allah shine ihtisab. Muqbilun gairu mudbir, kana mai kai farmaki ba mai guduwa ba. Muqbil shine wanda ka fuskanci abokan gaba, mudbir wanda ya karce a guje sai bindiga ta same shi, shi wannan ba zai sa sai to in dai haka kai wannan yaƙi din, to zai kankare maka dukkan laifukanka. Sun maƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a can sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kaifa qulta, bawan Allah mai nema kace? Qala, sai ya ce, ara'aita in qutiltu fi sabilillah, manzo Allah mai kake gani aka kashe ni wajen yaƙi saboda daga addinin Allah, atukaffiru anni khataayaya, za su yaƙin nan zai kanka ko na mutuwa za ta kankare min wato laifuka na? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, na'am wa anta sabiru muhtasib, na'am haka ne, idan kana mai haƙuri da neman sakamako a wajen Allah, muqbilun gairu mudbir, kana mai fuskanta abokan gaba ba mai ba su baya ba, illa daina, sai ce sai fa bashi. Fa inna Jibrila qala li zalika, domin malaka Jibril ɗazu da zai gama ga mun cewa jihad mutuwa shahada ba ta kankare bashin da ake bin mutum. Tabijan Allah shi kyauta. Jiyan da bashi ya zama mana ruwan dare, ba a damuwa da shi fa, cin shi ake kawai mala. In ka ci na ka ci nan sai ka koma wani shago, in ka ci nan sai ka koma wani layi, in ka koma wannan, in amanta wani ya dawo nan wajen. To Allah ya kyauta. Kun ji mutuwar shahada ba ta kankare bashi. Allah ya kiyaye. Wannan hadisi rawahu Muslim, Muslim rawaito wannan hadisin. Dan ana ba mu mai da zalunci ne kenan. Mai hadisi yake so a ce idan har akwai wanda ka ci bashi ka ki biya, kana da halin biya, kamar ka maida masa. Amma kayi kayi ka samu baka da hali baka samu ba, annabi ya ce ko an je lahira zai ɗauke maka wannan magana. Kun fahimci abun ko? In an je lahira Allah zai biya maka wannan bashi din. Ka yi ƙoƙarin ka biya ka biya ba, amma kana da halin biya, ko kuma tun farko da ka ci dama ba da niyyar biya ka ci ba, to Allah zai ƙyale ka da wannan, kuma za a yi maka hukunci ran kiyama akan wannan zalunci da kai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, atadaruna mal muflis, shin kun san waye matsiyaci? Al muflis, matsiyaci wanda da ya taɓa yin kuɗi ya tsiyace. Kun fahimta? Shi ake cewa matsiyaci kenan ko? Eh, shi ne matsiyaci wanda bai taɓa yi kuma ya sunan shi kuma talaka ko? Eh, fakiri. Eh, fallasashe shi ne wanda ya yi daga baya kuɗin suka lalace. Kun fahimta? Ya taɓa ya rasa. To waye muflis? Wanda ga arziki amma kuma bai da amfani a wajensa. To kamar sai an sai faƙalu suka ce al-muflis fina man la dirham wala lahu wala mata. Ai matsiyaci a cikin mu shine wanda yake baya da kuɗi, shine dirham, baya da naira, ba currency, ba cash, wala mata, sannan baya da asset. Kun fahimta? Shine mata, bai da gidaje, bai da motoci, bai da kayan siyarwa, bai da kama siyar. Faƙala, sai annabi ya ce, innal muflisa min ummati, lalle matsiyaci a cikin al'ummata, man ya'ti yawmal qiyama, shine mutum zai zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, ga salloli birtik malaku sun rubuta yayi kuma sun yi, wa siyamin, ga azumi na tayi, azumin shi yayi da yawa, wa zakatin, ga zakka yayi da yawa kuma duk sun yi. Domin da ba sai ba za a mention din su ma gaba ɗaya. Yayi salloli sun daidai, akwai nafila, akwai zuwa masallaci da wuri, sahun gaba bai wuce shi. Ana samun irin wannan mutanen. Kun fahimta? Sahun gaba bai wuce shi, zai ka zuwa ya nafila, a gama sallah ka bar shi na nafila, ga yawan azumin Alhamis da Litinin, ga kaza ga kaza. Amma wa ya'ti ƙarshe ta mahaza wa qazafa haza.
Sai zo da laifin ya zagi wannan, shine shatama hadha, ya zagi wani, ya aibata shi. Shi sa nake jan hankalin da ustazai da malamai, jama'a, zage-zage da mutane suke bai da amfani. Cin mutuncin masu mutunci, hatta mara wanda ba kowa bai kamata an ga cin mutunci an ga zagin shi ba. Ka ji an hau mumbari ko a social wani ta kuntutuma ashar, ka kutuntuma, ka burge mutane, an ce ya ci ci ubansu, amma ladan ka ranar kiyama za a kwashe. Kun gane kuwa? Za a ranar kiyama haka kurin wani bai wahala ba kawai, bai ma san kai zagin mahalan, a ringa ɗiban ladan kana tun tsaya mashi kawai abin nan. To kaga mu da muke shan zagi nan ba dan mun yafe ba, haka da muna za mu kwashi sallolin mutane da yawa kenan. Allah ya kyauta malam. To zai zo ya zagi wani, wa qadhafa haza, yewa na kazafi, abin da bai yi ba ya dangana masa. Wa akala mala haza, ya ci dukiyar wani ko ta ƙwace ko ta hanyar bashi ya ƙi biya. Wasa faka dama haza, ya zubar da jinin wani. Wa daraba haza, ya sa ya bugi wani. Fa yu'da hadha min hasanati, sai a zo za a biya, sai a ɗebi ladansa a ba wannan. Wa hadha min hasanati, wannan shi ma ɗauki ladan shi a ba a biya wancan ladan duka da ya masa ko kuɗin shi riƙe. Fa idza faniyat hasanatuhu, idan kyawawan ladan kyawawan aikin suka lalace, waccan zakka da azumi da sallah da yake suka ƙare ba su, qabla an yi qadiya alaihi, kafin a biya bashin duka da cin zali da yayi, ukhidha min khadayahum, sai ɗebo laifukan wayancan mutanen su kuma, fa hat alai, sai an ga loda masa, sai an ga watsa mai, tunda ba yan sallolin sun ƙare, azumin ya ƙare, zakat ta ƙare, duk aiki alai sun ƙare, sai a mene? To wancan suna da laifi, sai an ga sauke masa nasu lodin. Kai fa kaza, sai a ɗiba a zuba mashi, a ɗiba a zuba masa. Kun gane? To annabi ya ce thumma duriha fin nari, a ƙarshe sai mene? Sai a jefa shi a gidan wuta. Wannan to akwai matsiyaci irin wannan, wanda farko zai da an gan shi an ga dan aljanna, amma yanzu ga sha garbe da komai, ashe matsiyaci ne. To me ja mai tsiyar? Shine zagi, cin mutunci, duka, ƙarya, waye waye. Da haka ni dai ina fara kaina wa'azi, amma kowa cikin mai je gyara wannan matsalar, kowa cikin mai tsaya je gyara. Dole sai yana cikin baki, yana cin dukiyar mutane, yana kaza, yana kaza, wallahi je ka gyara. Allah shi yayi. Wannan hadisi rawahu Muslim. An Ummi Salamata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Ummu Salama Allah kara mata ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ana bashar, lalle ku sani dan adam ne. Innama ana bashar, lalle ku sani ba kowa ba ne face dan adam, ni ba kowa ba ne face dan adam. Wa innakum takhtasimuna ilayya, lalle kuma ku kuna kawo min ƙara, kuna kawo min cases, shine al-khusuma. Kun gane? Shine ƙara, koke, cases na ƙare-ƙare. Wala alla ba'dukum an yakuna alhana bi hujjati min ba'din. To a haka din ta yi ɗayan ku ya zama yafi ƙwarewa, shine alhana, yafi ƙwarewa bi hujjati, da yadda zai kafa hujja a wajen musun da ake yi, min ba'din, fiye da ɗaya abokin ƙarar tashi. Domin allahan shine mene? Ƙwarewa da iya magana. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, Allah ce zaka ga munafukai saboda zaƙin bakin su. Eh, da yawa munafukai suna da zaƙin baki. To wanda zai zama yana da zaƙin baki, ya iya kakkarere maganganunsa ya kafa hujja. Shi kuma wannan ashe shi ke da gaskiya, bai iya magana ba. Annabi ya ce fa aqdi lahu bi nahwi ma asmau, manzo ce sai hukunta in bashi haƙƙi da gwargwadon abin da na je na bayanai. Da mashi alƙali gwargwadon bayanai da je ke hukunci da su. Annabi ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, don da na hukunta mai haƙƙin dan uwan shi na bashi. Kun gane? Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, don da hukunta mai haƙƙin dan uwan shi na bashi musulmi, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nar, ya sani cewa ina gutsuro mai wani yanki na wutar jahannama ina bashi, ya rage an sa ko ya fasa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari bisa fitar da wannan hadisi. Sai ce alhana ma'anar shi ai a alama, wani ya fi sanin yadda zai da hujjarsa. Kun mu wani abun ko? Da haka ko ka je ka ɗauki lauyoyi, an je an yi surutu, sun defeating, sun ci nasara, to ka san wani abun da aka baka wuta aka baka.
Ina fatan fahimci wani abu. Ka san me ne aka baka? Wuta aka baka. Allah ka san wani in yana da lauyoyi masu kyau bai jin tsoron matsala, ko ba haka ba? Shi kes kawai shi ya ce ma matsala shi aikin shi ne kawai, rikici aikin shi ne abin shi. Kun fahimta? To in ya je yayi da lauyan da ya abin da wanda aka duka wuta za su tafi. Allah shi kyauta. Wannan ma cewa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Umar Allah kara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, lan yazala almu'minu fi fushatin min dinihi, lalle mumuni ba zai gushe ba yana cikin yalwa da nishadi a cikin addininsa, malam yusib daman haraman, matuƙar bai zubar da wani jini na haram ba. Wato yana cikin yalwa da aminci a cikin fusha, shine yana cikin aminci da yalwa a cikin addininsa matuƙar mene bai zubar ba. Amma in ya zubar da jinin wani musulmi to komai zai iya faruwa na fita da addini da lalacewa addininsa da samun kunci a cikin addini din. Allah samu dace. Wannan hadisi rahul Bukhari, Imam Bukhari ta wannan hadisi. Wa an Khawla bint Amir al-Ansariya wa hiya imra'atu Hamza radiyallahu anha. Daga Khawla ibn Amir al-Ansariya aka ce ita matar Sayyidina Hamza ce, Allah ƙara mata yarda. Qalat, ta ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yaqulu, naji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa, inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqqin, lalle wasu mutane suna kutsawa cikin dukiyar Allah ba ta da haƙi ba, suna manipulating din dukiyar gwamnati, public property shine malullahi din, public property, yatakhawwaduna, suna shiga su yadda suke so. Annabi ya ce bi gairi haƙin, ba tare da haƙi ba, falahumun naru yawmal qiyama, annabi ce suna da wutar ranar kiyama. Ya kamata 'yan majalisar duk a gaya masu, 'yan takarar gwamna a gaya masu, 'yan takarar shugaba za a gaya masu wannan matsalar, san abin da za su yi. Kakkace wannan gwamnatin ba ta musulunci ba ce, a ko ta kafirci ce sai an tambaye ka wannan haƙoƙi na mutane gaba ɗaya. Baka ga idan musulmi ya ci dukiyar kafiri sai an mai hukunci ba? Yanzu ba faroma jamfal, kai musulmi ustaz ka je ka ci dukiya sai ka biya ranar alkiyama. To ashe ba mun wannan hukuk dole ne a bada su. Allah shi kiyaye. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Za mu shiga babi na gaba, babu ta'azimi hurmatil muslimina. Babun zai mana bayanin girmama alfarma ta musulmai, hurumat, alfarman musulmai, wa bayanin huquqihim, da bayanin kuma haƙoƙin da musulmi suke da shi akan ƴan uwansu musulmi, wa shafaqati alaihim, babun zai bayanin kuma lalle ne a tausaya zuwa ga su musulmai din, wa rahmatin, da jin kansu. Ma'ana musulmi dan uwanka yana da haƙoƙi. Na farko mene? Hurmat, kiyaye alfarma musulmi. Aka ce wani musulmi ne, ka ringa jin yana da alfarma. Sannan kuma ka sani yana da haƙoƙi a kanka. Na uku kuma suna buƙatar shafaƙa, wato tausayi da kuma rahama ga musulmi, ana buƙatar kai wani abun. To duk wanda babu zai wani bayani insha Allah ta'ala. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yu'azzim hurumatillah fa khairul lahu inda rabbih. Duk wanda ke girmama alfarmomin Allah madaukakin sarki, to wannan yin aikin yana daga cikin alkhairi a wajen ubangijinsa. Daga cikin alfarma shine akwai mutuncin musulmi, domin za ka mutunta shi ne saboda musulmi ne shi, ba dan shi wane ba ne. To yin haka din kana ganin giman wane saboda shi musulmi ne, wato alkhairi ne a gare ka. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa, wa man yu'azzim sha'irallahi, duk wanda ke girmama alamomin addini shine sha'air. Sha'air jam'i ne na sha'ira, shine alama wanda take indicating zuwa ga abu. Ina fatan fahimta. To duk abin da yake nuni zuwa ga musulunci, kaga mutum na girmama shi, shine man yu'azzim sha'airallah, wanda ke girmama sha'ira na Allah madaukakin sarki. Misali mutum na girmama masallaci, girmama sallah, girmama musulmi, da gwallayya da irin wani abuwa wanda alamun addini. To annabi ya ce fa innaha min taqwal, Allah ce fa innaha min taqwal qulub. Wannan abun yana ga cin alamar tsoron Allah da zuciya ke da shi, a sa mutum na girmama sha'ira na addinin musulunci. Amma ka ji an kira sallah ka ƙarshe dariya, to baka akwai ba tsoron Allah a zuciyarka. Ina fata kun fahimci wannan abun. Malam cewa qala ta'ala, Allah yana cewa khafid janahaka lil mu'minina, sannan kai ƙasa ƙasa da fuka-fukanka ga mu'minai. Ma'ana Ka tausaya. Wannan wato uslubi na khitabi ne arabi, wanda ma'anarsa kawai shine ka kai manzo Allah ka ringa tausaya mu'minai, ka zama kana da tawadu ga ƴan uwanka mu'minai. Ina fata an fahimci wannan abu. Shine khafdul janah, ma'anarsa tawadu, kar ka sa girman kai da wani abu sama na wulaƙanta musulmi, kana ganin kai kana sama suna ƙasa, ta yadda abin zai kai ga su ka wulaƙanta su. An fahimci wannan abun ko? Sai malai cewa qala ta'ala cewa man qatala nafsan bi ghairi nafsin, duk wanda ya kashe wani rai ba tare da wani rai ba, aw fasadin fil ardi, ko ya banna a bayan ƙasa, zina ce, luwaɗi ne, cin dukiya haramun ne, duk fasadin fil ardi ne, ko sai da ƙwaya ko wiwi, kun ga duk fasadun fil ardi ne. To fa ka annama qatala nasa jami'an, wanda ya ka to tamkar ya kashe duk mutane gaba ɗaya. Wa man ahaya, duk wanda ya rayar da wani rai, an fahimta ko? Allah ya kirawa amma ka taimaka ya samu rayuwa mai kyau, fa ka annama ahyan nasa jami'a, wannan tamkar ya rayar da mutane ne gaba ɗaya. Malici wani Abi Musa radiyallahu anhu qala, daga Musa Allah ƙara masa ya dace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu lil mu'min, mu'mini dangane dan uwansa mu'mini, shine al-mu'min lil mu'min, mu'mini dangane dan uwansa mu'mini, kalbun yani tamkar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dan, sashin shi na ƙarfafa sashi. Wa shabbaka baina asabihi, manzo Allah sai ya tashbik, ya hada tsakanin yan yatsunsa haka, ma'ana kaga mu'minai haka suke da junansu, suna ƙarfafa juna ne, ba ware suke su raunata junansu ba. Ya kun fahimci wannan abun ko? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari Muslim fitar da wannan hadisi. Wa anhu qala, daga dai Abu Musa Allah ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, man marra fi shay'in min masajidina, duk wanda zai wuce a wani daga cikin masallatanmu, au aswaqina, ko kuma kasuwanninmu mu musulmai, wa ma'ahu nablun, alhalin akwai kibiya a hannunsa, shine annablu, kibiya, falyumsik, ya kama, aw liyaqbid ala nisaliha, ko kuma ya kama kaifin, an fahimta ko, tsinin wannan mashi din ko kibiya din, bi kaffi, da tafin hannunsa, an yusiba ahadan minal muslimina bi shay'in minha, domin kada ya bashi ya tafi da tsinin ya je taba wani musulmi da wannan abin. In ma za ta taba to shi taba shi, amma kar ta taba mene? Wani musulmi. Wannan mai annabi yake ƙoƙarin nuna mana? Hurmatil muslimina, nuna musulmi na da alfarma. In za ka shiga kasuwa to duk abin da ka taba musulmi ya je wai to kaka sai kai wannan abin. Yau na fata an fahimci wannan abin, Allah ya sa mu dace. Wa abin awani Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu, daga Nu'man dan Bashir Allah ƙara masa da ƙala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, masal mu'minina fi tawaddihim, misalin mu'minai wajen ƙauna juna. Tawadu shine ga wuddu ne, alwuddu shine so da ƙauna. To wajen wato misalin mu'minai wajen da suke son junansu, wa tarahumihim, da tausaya wa juna, an fahimta, da rahama, wa ta'aqufihim, da tausasa wa juna. Al'adab shine tausasawa. Annabi ce masalul jasadi, kamar jiki guda ɗaya ne, idza minhu udwun, idan wata gaba ta yi ciwo a cikin jiki, tada'a lahu sa'irul jasadi, sai sauran jikin su yi shela, shine tada'a, sai su yi shela, ina fatan fahimta, su gayya, bisahari wal huma, wajen hana ido bacci, shine as-sahar wal humma, da zazzaɓi. Me ma'ana wannan kenan? Sanda idan ka ke ciwo, hannu ba zai ci ba ruwan shi ba, jiki ba zai, a'a, duka in ba a yi bacci ba shi ma duka jikin ba zai bacci ba. In ana jira duka jikin zai ji. To haka musulmi, in aka ce yau ga musulmi kwara ɗaya a cikin mu yana matsala, haka dukkan mu za mu ji ciwon wannan matsala da ke fama da ita. Wannan shine asalin musulunci. Shi yasa abin da ya faru a Turkiya da ƙasar Syria kaga ya damu da yawa cikin musulmai. Amma in kana da imani kenan, masalin mu'mini aka ce, in kai mumini ne to wannan abin dole dame ka. Musulmi sama da 50,000 sun mutu, to wannan abin dole zaka ji bakin ciki da damuwa a kansa.
Yau na fatan kun fahimci wannan abun. Wannan hadisi wa muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa da kala ce, qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Hasana ibn Ali radiyallahu anhuma, manzo Allah ya sumbaci Hasan dan Aliyu, Allah kara masa yarda. Wa indahu al-Aqra ibn Habis, a daidai lokacin akwai wani babban mutum a Larabawa mai suna Aqra dan Habis. Fa qala al-Aqra, sai Aqra sai ya ce, inna li asharatan min alwaladi, ya manzo Allah, ina da 'ya'ya guda 10, ma qabbaltu minhum ada, ban taɓa sumbantan kwara ɗaya cikin su ba. Fa nazara ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya dube shi da kyau. Fa qala, sai ce, to man la yarham la yurham, duk wanda bai tausayawa shi ma ba a tausaya masa. Ma'ana duk wanda bai tausaya mutane da yara da masu rauni, Allah ba zai tausaya masa ba shi ma. Allah ka kiyaye. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Kuma za mu ja burki anan insha Allah, sai Allah kai mu mako na gaba. Abu da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus da makoman mu. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Abin da muke faɗa, Allah ka sa kowa aiki da shi. Abin da muke faɗa da fahimta na addini, ya Allah ka sa mu fi kowa aiki da wani abubuwa. Da mu da ku, Allah mana albarka, ya albarkaci abin da muke koya, ya sa mu ƙare lafiya, ya sa kalmar shahada ita ce ƙarshen cikawa mu, ka sa aljanna makoma. Allah ka kinya mu da malaman mu gaba ɗaya da kakannin mu da dukkan musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.